Mai yasa ba a ganin darajar mawaƙan arewacin Najeriya amma ana ganin darajar mawaƙan kudu? Najeriya dai wata ƙasa ce wadda ta rabu gida biyu, amma ɓangarorin da aka fi magana a kansu su ne ɓangaren kudu da kuma ɓangaren arewacin ƙasar. Akwai mawaƙa da jarumai da dama a waɗannan ɓangarori guda biyu, inda wasu daga cikin mawaƙan kudu sun haɗa da Davido, Wizkid, Burna Boy, Kiss Daniel da dai sauransu. A ɓangaren arewacin Najeriya kuma akwai mawaƙa irin su Ali Jita, Umar M. Sharif, Hamisu Breaker, Nura M. Inuwa da dai sauransu da dama. Dukkanin waɗannan mawaƙa da muka faɗa suna iya bakin ƙoƙarinsu akan harkar tasu ta waƙa, amma kuma ko kaɗan duniya ba ta kallon mawaƙan arewacin Najeriya a matsayin mawaƙa. Hasali ma lissafin da ake yi a duniya gani ake tamkar ma babu mawaƙi ko ɗaya a arewacin Najeriya. Akwai manya-manyan girmamawa wato award waɗanda ake bawa mawaƙa a faɗin duniya irin su Grammy, Billboard, MTV da dai sauransu. To za ka ga ana saka sunan mawaƙan kudancin Najeriya a cikin irin waɗannan manya-manyan girmamawa, amma kuma ko da wasa ba za ka ji sunan wani mawaƙi daga arewacin Najeriya a cikin wannan lissafin ba. Mawaƙan kudancin Najeriya su ne suke buga ƙirji su kira kansu a matsayin mawaƙa a ko'ina a faɗin duniya, kuma duk duniya 'yan kuɗin kaɗai ake kallo a matsayin mawaƙa. Sannan kuma wani abu da mutane suka sani shine mawaƙan arewacin Najeriya suna da ƙwaƙwalwa ta ƙirƙira, sannan kuma sun iya waƙar sosai tun daga rubutun waƙar har zuwa rera ta. Wani bincike ma da na gudanar ya nuna min cewa mawaƙan arewacin Najeriya sun fi na kudu iya waƙa mai cikakkiyar ma'ana, kuma sun fi 'yan kudu yin waƙa ta hankali a kuma cikin nutsuwa. Na san wasu za su iya cewa abin da ya sa waƙoƙin kudu suka fi na arewa karɓuwa a duniya shine saboda mawaƙan kudu suna amfani da yaren Turanci a cikin waƙoƙinsu. To amma kuma wannan ba haka ba ne, kuma ba zai taɓa zama hujja ba. Shi karɓuwar waƙa ko rashin karɓuwarta ba shi da wata alaƙa da yaren da aka yi waƙar. Za ku iya yarda da ni idan kuka yi la'akari da wasu waƙoƙi da suke tashe suka shiga duniya, kuma yaren da aka yi waƙar ma yawancin mutane ba su ma taɓa jin yaren a kunnensu ba, amma kuma a ko'ina suna kunna irin waɗannan waƙoƙi suna saurara, duk da cewa ko kaɗan ba su san abin da ake faɗa a ciki ba. Misali, za ka ga muna jin waƙoƙin Indiya kuma muna jin daɗinsu sosai, inda ko kalma ɗaya yawancinmu ba mu sani ba daga cikin abin da suke faɗa. A baya ma an yi wata mawaƙiya mai suna Oumou Sangaré wadda ake kira Aliya, wadda ta yi tashe sosai a shekarun baya, kuma tana waƙarta ne da wani yare na daban. Lokacin da muna yara muna kwaikwayar waƙar Aliya sai mu dinga cewa, Aliya makeni a samaja istikibani, kuma nota kuma nota kuma nota na sojoji, Iliya makeni Aliya sabon launi da gwada daɗi ɓarin doya da ban daɗin takin darbani. Don haka ba yin waƙa da Turanci ba ne ya sa mawaƙan kudu suka fi na arewacin Najeriya, amma akwai wasu dalilan da suka sa mawaƙan kudun suka yi wani arewa fintinkau. Dalili na farko, asalin mawaƙan Hausa na Najeriya maroƙa ne, kamar irin su Dr. Mamman Shata, Sani Sabulu, Sani Aliyu Ɗandawo da dai sauransu. Don haka su ma yawancin mawaƙan Hausa na yanzu da ke arewacin Najeriya sai suka ci gaba da tafiyar da waƙoƙinsu a salon roƙon, kamar yadda magabatan mawaƙa na Hausan suka yi. A shekarun baya a ƙasar Hausa, mawaƙi da maroƙi duk kalma ɗaya ne. Wato idan aka ce mawaƙi to ana nufin maroƙi, idan kuma aka ce maroƙi to shi ma ana nufin mawaƙi. Wannan a shekarun baya kenan a ƙasar Hausa. Har yanzu kuma idan kuka duba a cikin mawaƙan arewacin Najeriya, duk wanda ya fi mai da hankali akan roƙo to ya fi samun kuɗi. Kamar misali Dauda Kahutu Rarara da Naziru Sarkin Waƙa da Aminu Alan Waƙa da dai sauransu. Abin da kuma ake nufi da roƙo a harkar waƙa shine mawaƙi ya ɓata basirarsa wajen waƙe wani mutum, kamar 'yan siyasa ko sarakuna ko masu dukiya ko kuma wasu shahararrun mutane da dai sauransu. Dalili na biyu, Waƙa ba ta da tasiri 100% a arewacin Najeriya saboda addini, domin akwai malamai da dama da suke yaƙi da harkar waƙa. Duk da dai wasu malaman ba su tafi akan fahimtar ba 100%. Dalili na uku, har yanzu a arewacin Najeriya ba a gama yarda da waƙa a matsayin kasuwanci ko kuma hanyar samun kuɗin shiga ba. Shi yasa manyan attajirai da gwamnati ba sa saka hannun jari a ciki. To su kuma mawaƙan kudancin Najeriya gaba ɗaya ba sa fuskantar waɗannan ƙalubaloli da muka faɗa, wato ƙalubalen addini, ƙalubalen rashin saka hannun jari, sannan kuma su ba maroƙa ba ne. Akwai dai wasu dalilan da dama da suka sa mawaƙan kudancin Najeriya suka yi wani arewa fintinkau, amma dai za mu taƙaita ne kawai akan waɗannan da muka ambata. Yanzu kuma za mu rufe muku da bayanin wani bawan Allah wanda ya fito cikin fushi ya yi magana akan wannan al'amari, kuma ya wallafa ne akan shafinsa na TikTok.
Yau ma na zo zan ɗan yi wata magana. Kun san bana magana in dai ba ta da muhimmanci. Na fi so duk maganar da zan yi a TikTok ya zama magana ne mai muhimmanci da zai amfane ni, amfani wani. Okay now, magana da zan yau shine zan yi magana ne akan yan uwanmu yan Kannywood, mawaka da kuma yan fina-finai. Lokacin siyasa yayi, lokacin da 'yan siyasa ke amfani da soyayya da masoyanku suke muku, lokacin da 'yan siyasa ke amfani da ku a matsayinku na karnukan farauta, tun da haka suka ɗauke mu. Okay. Mun ba da shawari a baya muka ce a matsayin ku na wanda 'yan siyasan Najeriya sun yarda cewa sai da ku za su ci zaɓe. Idan lokacin zaɓe ya yi, idan sun kawo muku ƙwaryansu na neman taimakon ku, sai ku zauna da su a rubuce. Mu ne 'yan Kannywood, muna da mabiya adadi kaza, za mu maka campaign a matsayin ka na shugaban ƙasar Najeriya. Idan ka ci, muna so za ka yi wa producers ɗin mu uku, directors ɗin mu uku, koman mu uku, ka kai su ka haɗa su da 'yan fim na ƙasar waje na America. Da Allah cikin shekara 4 Kannywood in suka dawo Kannywood ba za ta gyaru ba. Ba a ji wannan shawaran ba. Muka ce to shikenan, ana kashe mana yan uwa da mutane a arewacin Najeriya. A matsayin ku na yan siyasa wanda kuke da mabiya, in dan siyasa ya zo cewa kuma campaign, ku ce za mu maka campaign ba don kuɗin ka ba, amma ana kashe mana yan uwa a waje kaza, muna so a yi kaza, muna so a yi kaza, muna so a yi kaza. Kar ka ba mu kuɗi, mu yi da kai a rubuce. Idan ka ci muna so a takilin matsalan waje kaza da waje kaza. Da Allah da Annabi ba zai yadda ba. Na ɗaya zai girmama ku, na ɗaya zai gane cewa ku kishin jihar ku ne da yan uwanku a ranku, amma ba wannan ba ne, a'a, ku kuɗi ne a gaban ku. Burin ku shine da cancanta da bai cancanta ba shine in mutum ya zo zai ba ku abin da za ku samu a jiya dan sai riguna, a yi packaging, a kama hotel. Ku shine a gaban ku kadai, ba kishin arewa ba. Sai dai ku zo kuna matsinan ne kamfen wanda ba zai amfane ku ba, bare amfane yan uwanku. Lokacin da ya ci zaɓe ciwo ya kama ku, ba ku da daman ganin shi, sai dai a ɗauko hotunan ku ana posting, ana ku taimaka mu wani zai mutu. Wanda kuka sai da yancin su, kuka sai da soyayya da suke muku, kuka ba tsinan ne ya zo yana kashe su, su za su ƙara fitowa suna ba ku kuɗin maganin da za a kai ku asibiti. Tsinan nan na kuwa kamfen ya ci, ba ku da daman ma da za ku gan shi. Yan bura ba zagi, yan ba shi ba ne. To mun fito muna magana yanzu duk wannan campaign din da ake da challenge da ake sawa Tinubu, ba campaign nake mu wani ba. Tinubu yana da yan uwa a kudu. Da Allah da Annabi, kun taba ganin wani dan kudu yayi challenge din da ake sawa a arewacin Najeriya, dan Lagos? Kun taba ganin wani mawaƙin kudu su Davido, manyan mawaka da suke takama su mawaka ne, suna da kuɗi, suna dabbancin da muke yi? Ba sa yi, sun san abin da suke, ba jahilai ba ne su. Sai mu ne yan yunwa. Lokacin zaɓe ya zo, dama kana dan waƙa ba a ji, kana fim ba a ji, ba uban da yake ta kai. To dama ta zo da zaka samu abinci ka sai da yan uwanka da iyayenka, sai ka fito kana sai wani sai wani, ba ruwanka da cancanta. Ba kamfen nake wa Kwankwasa ba. Duk dan arewacin Najeriya don uwarsa ya san babu wanda ya cancanta da mulkin Najeriya irin Kwankwaso, inda ya fito ya nuna kishin arewan shi a fili da haƙidarsa a fili. Amma saboda ba dan Allah muke ba, dan kuɗi muke, ba dan jihar mu ba, ƴaƴan tsinannu shegu babanku, ku ci gaba da
A special one.
Tafiyar sai an fidda uwa, ƙasar nan sai an sake zama. APC sai mun ba ta wuta, mun kuma mun ma kai ta ruwa ta kusan nan. Ga amsar maganar Atiku shi ne zai gyara ƙasa.